Wanda zai sa dukkan wanda adda hannu ko makotaka da mai ɓanna ya bar hurumin Makka ya fita waje.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah rama, wannan aya da ka karanta yanzu, a Sheikh Kabiru Gombe ya taɓa ba da wani tarihi na daban. Wallahi sai bana sai na ga irin shi a Madina. Ina gida aka buga mun waya, ina ofis, aka ce in zo ga wani Alhaji na a cikin matsala. Na tashi na je na same shi. Kafin in shiga, guide ɗinsu na local government ya ce mini wannan Alhaji wani abu yake tare da shi mai ban mamaki. In ya kama hanya zai je Masjidin Nabawi ya yi sallah, tun da zuwan shi sai ya kama hanya ya yi rabi inda idanun shi zai fara hango masallaci, sai wani abu ya sauko daga sama, sai ya juya kanshi, ya juya kanshi da ƙarfin gaske. In bai yi sauri ya koma gida ba, sai ya ji rayuwar shi za ta fita. Saboda haka in zo in gan shi. Na zo na zauna, yana kwance, na ce ya tashi, ya tashi. Na ce in ka yi sallah nan gida ba ka samu matsala? Ya ce nan yana hamsa salawata a cikin gida bai samu matsala. Ka je ziyara? Ya ce yana iya zuwa Quba, yana iya zuwa Uhudu, bai samun matsala. Na ce ina kake samun matsala? Ce yanzu nan in muka fita tare da kai zan je masallaci, sai na yi rabi sai wani abu ya sauko, ban san ko menene ba, sai ya juya kaina da ƙarfi ya tilasta ni in koma gida. Ya ce kuma wallahi in ban yi ba sai in ji rayuwa na zai fita. Bana hajjin gana bana, wannan mutum da nake gaya muku yanzu yana nan Maka, bai ma koma Najeriya ba, yana nan, yana nan. Na zauna da shi na ce ba ka ɗauke da hushin mahaifa, ka gama da tsohonka lafiya, ka gama da mahaifiyarka lafiya, ba wata dukiyar marayu da ka ci, ba ka tsahi ko shirka ko wani abu? Shi kan sai ya bani amsa, ya ce shi iya sani ne baya yi. Na ce to abun da za ka yi, ka zauna gida, ka bar ziyara, ka bari, amma ka ci gaba da istighfari, kuma ka ba da wani abu cikin dukiyanka ka aika a yi maka sadaka, kuma ka tashi cikin dare ka tuban mu Allah. Kar ka yadda da cewa wai baka yi laifi ba, ka yadda ka yi laifi a yahe maka. Na biyu, ka roƙe shi ya baka dama ka zo ka yi aikin hajji da musulmi, ka a da kai cikin 'yan uwanka. Ina gaya muku abun kamar majigi, bawan Allah nan kwanan shi 8 a Madina, rana na 9 suka dawo nan. Aikin dare iyaka abun da yake ta yi kenan. Sai Allah ya ba shi dama ya zo ya yi ɗawafi kuma ya yi sa'ayi da shi muka yi tsayuwa Arafat. Wallahi ina gaya muku, wannan hurumi da kuke zaune ciki baya ɗaukar rigima, bai ɗaukan maganganu, bai ɗaukan mutum ya aikata abin da ya ga dama, bai ɗaukan mutum ya ce zai dinga yin irin duk abin da yake so. Kun ji Allah rama ya karanta mana ayar Qur'ani. Wallahi jama'a mu yi hattara. Jama'a, mutum fa ya zo kusa ga Kaba ɗin nan, lada ta ninka ba ninki, kuma ka zo a nan ka ce za ka yi ɓanna. Don haka ƙarshe ya ƙare da labbaik la sharika laka labbaik. ‘Yan uwa, ku je ku diba bayan talbiya, addu'a mafificiya a Arafat kalmar shahada ce. Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la.